حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل.
Godiya baki ɗayanta ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda muke neman agajinsa da tanyansa, muke neman tsarinsa daga sharrun kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi, babu wani da zai iya ɓatar da shi, wanda kuwa Allah ya ɓatar da shi, babu wani da zai iya shiryar da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi, kuma Muhammadu ɗan Abdullahi, farin jakada, almakiyul Qurashi, sallallahu alaihi wasallam, ɗan aikensa ne. Salati da aminci su tabbata ga manzon tsira Muhammadu ɗan Abdullahi da iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Bayan haka, ya ku bayin Allah masu girma, ku sani Allah maɗaukakin sarki yana ba mu labari cikin littafinsa mai girma, ya ce: "Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha." Ba a ɗagawa wani rai ƙafa idan lokacin mutuwar wannan rai yayi. Idan lokacin rabuwar ruhi da gangar jiki ya zo, ba za a ɗaga ƙafa ba, ko sakan ɗaya ba za a ƙara ma ba. Idan kuma aka karɓi ranka, ka sani wallahu khabirun bima ta'malun. Allah mai ba da labari ne dangane da abin da kuke aikatawa. Abin da ka aikata a rayuwarka, Allah yana sane da shi. An je account ɗinka an share abin da ka aikata a social media, ko an bar shi, Allah yana sane da shi. Allah ya ce: "Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan." Babu wani rai da ya san me zai faru da shi gobe, me zai samu a gobe. Wala tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Allah ice babu wani rai da ya san yaushe ne zai mutu. Ku kyautata ayyukanku, ku tuba zuwa ga Ubangijinku, ku kasance koyaushe cikin da'a ga Allah, dan babu ran da ya san yaushe ne zai mutu. Inna Allah alimun, inna Allah alimun khabir. Allah masani ne dangane da abin da kuke aikatawa, kuma mai ba da labari ne dangane da abin da kuke aikatawa ɗin, subhanahu wa ta'ala. Ya kai wanda burinsa ya tsawaita, zuciyarsa ta bushe, ya ƙetare iyakar addinin Ubangijinsa, baya tuna cewa zai mutu, baya tuna cewa zai mutu, tare da cewa yana gifta kabarurruka wa'anda dama abota wannan kabari kamar kai suke, suna dariya, suna kakaci, suna kutsawa cikin labarai da maganganu, suna jayayya a tsakaninsu. Yau sun wayi gari a ƙarƙashin ƙasa. Allah ya naɗe labarinsu, hisabinsu kuma yana gurin Ubangijinsu. Kai kuma kana raye ana ma wa'azi, kana ƙetare iyaka. Ba kwa tuna mutuwa ne, ya ku matan TikTok? Ba kwa tuna mutuwa ne, ya ku mata masu yaɗa tsiraici? Ba kwa tuna mutuwa ne, ya ku maɓarnata masu bayyana saɓon Allah? Ba kwa tuna mutuwa ne wadda take datse numfashi, wadda take wato ainihin tsayar da harasa, wadda take naɗe ƙetare iyaka na bayin Allah subhanahu wa ta'ala? Allah ya ce: "Wa ja'at sakratul mautu bil haqq." Magagin mutuwa ya zo da gaskiya. Zalika ma kunta minhu tahid. Allah ya ce wannan shine abin da kake gujewa, kana wasu 'yan tsalle-tsalle, kana kaucewa ta can ana taro ka, kana rashin mutunci. Zalika ma kunta minhu tahid. Inna rabbaka labil mirsad. Ubangijinka yana nan yana fakanka, dama jira yake yi ya buge ka. Yau lokacin ya zo, Allah maɗaukakin sarki ya karɓi rayuwarki, za ki je gurin Ubangijinki, abin da kika aikata kuma shi za ki samu. Ataitul qubura fasa'altuha.
Wani daga cikin magabata ice, na zo makabarta, fasa'altuha, na tambayi kaburbura, na ce fa ainal mu'azzama wal muhtaqar, na ce ina manyan cikin ku, ina masu kuɗi, ina limamai, ina sarakuna, ina suwana da wane masu ɗagawa a bayan ƙasa, ina kuma talakawa suke? Wa ainal muzillu bi sultanihi, ina wanda yake amfani da mulkinsa ya ƙasƙantar da waninsa? Wa ainal qawiyyu ala ma qadar, ina wanda yake aiki da ƙarfinsa da ikonsa ya murƙushe na ƙasansa? Ya ce tafanu jami'an fama mukhbirun, gaba ɗaya sun ƙare, babu wanda ya bani labari. Ice wa matu jami'an wa matal khabar, duk sun mutu, labarin su ma ya mutu. Ya ce fa ya sa'ili an unasin madau, ya kai mai tambaya ta dangane da waɗansu mutane da sun mutu yanzu ba sa nan, amma laka fi ma maza mu'tabar, yanzu babu abin wa'azi a gare ka dangane da abin da ya faru da su, da suna rayuwa, yanzu da sun mutu. Haka ake wa mutane wa'azi, ana kiransu zuwa ga hanyar Allah, suna fanɗarewa, suna rashin mutunci, musamman waɗannan matan na TikTok. Ba sa tuna cewa za su mutu, ba sa tuna cewa za su kwanta a kabarinsu. Idan suna yaɗa tabarruji da tsiraici, in suna maganganu na batsa da rashin mutunci, in suna aiki na ƙetare iyaka da karya dokokin Allah, idan suna aiki irin na marasa mafaɗa wanda suka gawurta a rashin mutunci, duk abin da ka gaya musu ba sa sauraron ka. Sun manta wataran za su faɗi su mutu. Ya kai masoyi, ka sani kowa zai mutu kuma a manta da labarinsa. Kowa zai mutu a manta da labarinsa. Ana rawaitowa lokacin da Alhassan bin Alhassan ɗan gidan Ali ya mutu, matarsa ta kafa abin nan zaman makoki, ta shekara tana zaman makoki, wanda hakan bid'a ne. Amma da aka tashi yi mata wa'azi bayan shekara guda, kawai sai ta ji wani mai kira ya yi kira, ya ce hal wajadu ma faqadu, tsawon shekara ɗayan da suka yi suna jimami, sun samu abin da suka rasa, ya dawo wanda ya mutu? Sai suka ƙara jin wani ya bashi amsa, ice bal ya isu fanqalabu, ice bar wannan zance, sun ɗebe tsammani, sun haƙura, suka tashi suka watsi. To haka duniya take, kowa zai tafi a manta da shi, amma ayyukanmu suna nan a rubuce a gurin Ubangiji, suna nan tabbatattu a wajen Aljabbarul Muntaqim, wanda icika da jabaruti, ike karya gadon bayan wanda ya saba masa. Kuma da sannu zai mana hisabi da ayyukanmu ranar da likes a Facebook da TikTok da Instagram ba za su yi rana ba, ranar da comment da ake yi miki, kin yi wani ado, kin bayyana kwalliyarki, kin bayyana tsiraikinki, wani ya shiga ya ce "Wow, you are beautiful." Haka suke yi musu, suna ziga ki. To ranar wannan comment ɗin ba zai yi miki rana ba, ranar sharing da ake yi na bidiyoyinki ba za su yi miki rana ba, ranar ayyukanki ne za su wato ainihin hukunta ki, in sharran fa sharran wa in khairan fa khaira. Allah ice iza zulzilatil ardu zilzalaha, idan ƙasa duniya ta girgije abin da yake cikinta, wa akhrajatil ardu athqalaha, ta fitar da duk abin da ta haɗiya ta bulluƙo shi, wa qala al insanu ma laha. Allah ice sai ka ji ɗan adam hankalinsa ya tashi, yana wai me ya faru da duniya ne take wannan girgiza? Allah ice yawma idhin tuhaddisu akhbaraha, a wannan yini ne za ta bayar da labarinta, bi anna rabbaka auhalaha, da cewa ubangijinta ne, Ubangijinka ne kai mai tambaya yi wahayi a gare ta. Allah ice yawma idhi yasdurun nasu ashtatan liyurau a'malahum wa idhan nufusu zuwijat. Kenan lokacin da za a tashi kowa, liyurau a'malahum, dan su ga ayyukansu. Kowa za a tashe shi, ka ga me ka aikata, in ji Allah. Allah ya ce fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara Wanda ya aikata aiki na alkhairi daidai da ƙwayar gero ko kamar kiyashi ko ƙasa da kiyashi, ranar zai gani. Allah ya ce wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Wanda ya aikata sharri kwatankwacin ƙwayar gero ko ƙasa da gero, shi ma zai gani ranar. An shafe account ɗin a TikTok, an shafe bidiyoyin a TikTok, an basu. Za ki gani abin da kika aikata, za ki gani. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Kowa zai mutu, zai je ya ga abin da ya aikata, wanda ya zalunci da wanda aka zalunta, wanda ya rashin mutunci da wanda ya aikata alkhairi, wanda ya bi Allah da wanda ya fanɗare wa Allah, wanda ya girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya irin addininsa ko wanda ya bid'a, gaba ɗaya za a taru gaba ga Ubangiji, sannan kuma zai yi wa mutane hisabi subhanahu wa ta'ala. Ila dayyani yawmiddin namdi, zuwa ga Allah ne muke komawa. Wa inda Allah tajtami'ul khusumu, a gaban Allah ne waɗanda suka yi rigima, ɗaya ya zalunci ɗaya ko kuma ɗaya ya kira ɗaya zuwa ga gaskiya kuma ya ƙi karɓar gaskiyar, ɗaya wa ɗaya wa'azi ya ƙi karɓar wa'azin, wataƙila har suka saba suka yi rigima. To wa inda Allah tajtami'ul khusumu, gaban Allah za su je su gamu. Sata'lamu fil hisabi izal taqaina. Ya kai mara mutunci mai ƙetare iyakar Allah, ana kiran ka zuwa ga gaskiya kana fanɗarewa, da sannu za ka sani in mun gamu da a gaban Allah gadan, gobe kiyama. Indal ilahi manil malum, a gaban Allah za ka san wa zai yi da na sani, waye abin zargi. Ya ku bayin Allah masu girma, ku sani cewa kowa a cikinmu zai bar wannan sarari, zai mutu, kuma kowa a cikinmu zai gamu da ayyukansa da ya gabatar a wannan sarari ranar alƙiyama. Babu wani da Allah zai gafala daga yi masa hisabi. Kada ka bar wani abu da zai zama abin tir da asha a gare ka bayan ka mutu. Ka sani cewa duniya fa mai ƙarewa ce, lahira ita ce tabbatacciya. Wal akhiratu khairu wa abqa. Ka yi shiri don gamuwa da Ubangijinka ta hanyar aikata ayyukan ɗa'a. Allah ya ce illa man atallaha bi qalbin salim. Ka sani cewa ya kai bawan Allah, wanda ya gamu da Allah da irin wannan zuciya shine zai wato ainihin kuɓuta a gurin Allah. Allah ya ce yawma la yanfa'u malu wala banun, yini ne wanda dukiyarka da 'ya'yanka ba za su yi maka amfani ba matuƙar ba ka yi amfani da su a duniya wajen gyara lahirarka ba. Illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya je wa Allah da zuciya tsarkakakkiya. Madalla da wasu baituka na Abul Atahiya, ice na ati ila duniya wa nahnu sawasiya, muna zuwa duniya ne kanmu ɗaya. Ice ɗiflul muluki huna ka ɗiflil hashiya, da ɗan da aka haifa a Government House, ɗan da aka haifa a villa, da ɗan da aka haifa a gidan gyattan unguwa, ran da aka haife su an ɗauko su za ka gan su sawasiya, iri ɗaya ne. Komai da za a cakuɗa ma akwai yiwuwar wata uwar ta kasa gane nata. Haka muka zo duniya. Ya ce wa nughadiru duniya wa nahnu kama tara, kuma za mu bar duniya kamar dai yanda ka gan mu mun zo. Ice mutashabihuna ala quburin hafiya. Haka kuma in ka je makabarta an wa kowa kabari, za ka ga kabarin mai girma Muhammadu Buhari da kabarin wanda ya fi kowa talauci a Najeriya, za ka ga kabarin iri ɗaya. In aka zuba mu a makabarta, in aka zo aka ce nuna kabarin sarki, ba za ka iya nuna shi ba ka waro shi daga kabarin gyattai. Ice wa hisabuna bil haqqi yawmal ghashiya, kuma gaskiya ne Allah zai mana hisabi ranar alkiyama, yawmal ghashiya, lokacin da yinin da musiba da tashin hankali za ta lulluɓe halittun Allah. Hurun wa anharun qusurun aliya. A cikin bayi akwai wanda zai gamu da Hurul ini, ya sha daga tekun manzan Allah, daga tafkin manzan Allah, ya sha daga ƙoramar aljanna, ya shiga aljanna da manyan gidaje Allah ya gina musu. Ya ce wa jahannamun tusla wa narun hamiya. Akwai kuma wanda za a zuba su a cikin wutar jahannama da ake rurawa. Abul Atahiya ice fakhtar li nafsika ma tuhibbu wa tabtaghi, ka zaɓa wa kanka abin da kake so. In ka je lahira, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Ka zaɓa wa kanka inda za ka je. Kaga ashe ita wannan TikTok da ta mutu a wannan sati, ta mutu tana mutabarrija, me yaɗa tsiraici da yaɗa waƙoƙin arna da rashin mutunci a TikTok a matsayinta na musulma. Kuma aka samu wasu wai suna so bayan ta mutu wai a taimaka mata a goge kaza, a goge kaza. Allah ya rubuta, ba abin da za ku iya gogewa. Me yasa bata gyara ba tana raye? Ya kamata malamai da ɗaliban ilimi, yanda suka gaya wa mutane gaskiya suna raye, bayan sun mutu ba su gaya musu gaskiya. Maganar ita ce kawai, fa man ya'mal mithqala zarratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala zarratin sharran yarahu. Ko me ka aikata zaka gani, kuma kai ka zaɓa wa kanka. Amma wa'azi, amma bayani, kaga ya ce faktar li nafsika ma tuhibbu wa tabtaghi ma dama yawmuka wal layali baqiya. Ice matuƙar dai dararanka da yininka da akwai saura a kwanakin rayuwarka, lokacin kake da zaɓi. Amma idan ka mutu, kawai maganar hisabi ake. Wa gadan masiruka ma tara wa gadan masiruka la taraju'a ba'dahu. Ice kaman yau ne zaka wayi gari ka mutu ka tafi lahira, kuma baka isa ka dawo ba. Ice imma jinanul khuldi wa imma hawiya, ko dai zuwa ga aljannatai na dawwama, ko kuma zuwa ga wutar alhawiya. Kai ka zaɓa wa kanka. Allah ishiryar da mu. Muna kiran ku, ya ku sauran matan TikTok, ku ɗauki izina akan ‘yar uwarku da ta mutu, ku gyara ayyukanku. Kar ku zaci bayan kun mutu akwai wanda zai iya gyara muku ayyukanku. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nari wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.